Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau, barkanmu kuma da ainihin shigowa wannan wata mai alfarma. Abu na farko da nake so, ina so in ja hankalin mata akan ainihin ibada ta sallar tahajjudi da ake zuwa. To alhamdulillahi, wannan abu mai kyau ne sosai, yana da kyau a ya kasance ko da yaushe ko ina ka je kuma ka nuna addinin ka addini ne wanda kuma ka yarda da shi, kai riko da shi. To abu na farko, ina so in yi jan hankali akan mata game da zuwa wannan sallar tahajjud da ake yi. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata sun je masallaci, amma su abin da yake kai su bai yi daidai da abin da mutanenmu na yanzu wasu suke aikatawa ba. To tsakani ga Allah mu sani, mu ji tsoron Allah. Dukkan abin da muke yi, Allah subhanahu wata'ala yana kallon mu. Baya ga haka, so da yawan mu mukan yi amfani da wannan dama ta zuwa sallar tahajjud. Ainihin muna zuwa muna yin abubuwan da ba su dace ba da al'adarmu, bare ma kuma addinin mu gabaki ɗaya. To tsakani ga Allah ina so in ɗan ja hankalinmu kaɗan akan wannan. Abu na farko shine, ki sani Allah subhanahu wata'ala da ya ainihin halicce ki, ya yo ki ne a matsayin mace. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mata zuwa masallaci ba, kuma bai ce lallai lallai su je ba. Ya ba abin akan cewa idan sun je la ba'asa, babu laifi. Haka kuma idan ba su je ba, la ba'asa, babu laifi. To a yanzu sai ki samu dama, shin ke macen aure ce ko a'a ba ma ki riga kin yi auren ba? Sai ki amfani da wannan daman na lokacin ainihin watan azumin Ramadana ki ce kin tafi tahajjudi. E, babu laifi a ce kin tafi tahajjudi a wannan daidai wannan lokacin. Amma kuma abin dubawa a nan, shin sallar tahajjud din ta kai ki ko a'a kin tafi ne za ki biya wasu muradunki? So da yawa gaskiyar lamari shine wasu matan sukan tafi, za a tafi da manyan wayoyi, a tafi cikin daren na an tahi kamar an tafi za a yi sallah ne, za a je a samu wuri a zauna a yi ta chatting, a yi ta waye ne. In mace ne mara aure za ta yi ta zance da samarinta da boys da waye ne da waye ne da waye ne. Idan kuma macen aure ce, zai kasance ta tafi ita ne hawo TikTok, hawo Facebook, hawo WhatsApp, kina ta abubuwa wanda ainihin ibadar da ya kamata a ce ta kai ki ba ita ce ta kai ki yi ba, kin je ne da wani nufi naki na daban. To tsakani ga Allah mu ji tsoron Allah. Wannan wata mu sani wata ne mai alfarma, wata ne mai albarka. So da yawa daga cikin mutane, akwai mutane da yawa waɗanda sun yi fatan Allah ya kawo su wannan wata, amma kuma Allah ya sa kwanansu bai kai ba. Akwai wasu wanda ranar da za a ɗauki azumi ran na suka ansa kiran mahaliccinsu. Akwai wasu ma an ɗauki azumin da su, amma kuma ba a kai shi da su ba. Akwai wasu an fara azumin da su, amma kuma Allah ya sa ba za a ida da su ba. To saboda haka, tunda Allah ya baki dama, to ki amfani da wannan damai ki aikata abin da Allah ya ce. Idan kika yi niyyar zuwa masallaci, to har ga Allah kin ɗauri niyya tun daga gida za ki je masallaci ki yi bauta ma Allah subhanahu wataala, sannan kuma ki roƙe shi buƙatu, insha Allah zai amsa maki. To amma sai ya kasance kin tafi ke ne chatting, ke ne gulman wance, ke ne gulman wane, abin da bai kamata ba. Bai kamata ba tsakani ga Allah, baya daga cikin ɗabi'a ta musulmin ƙwarai ya kasance kin yi amfani da lokacin ibada, kin yi asarar lokacin, kin yi amfani da ita kin je kin aikata abin da bai kamata ba. Shawara a nan shine ki ji tsoron Allah. Sallah ta kai ki, to ki je ki sallah, ki roƙi Allah buƙatunki, insha Allahu zai biya maki. Amma ki amfani da wannan dama ki je ki rinka abubuwan da bai dace ba, tsakani ga Allah wannan bai dace ba da ɗabi'a addinin musulunci, bai dace ba da ɗabi'a taki ta bahaushiya ba. Baya ga wannan kuma zai kasance su kansu mazan wani lokacin ai su ke mara ma matan baya wanda suke samun damar su yi abu. Sai ku ji ana kiran waya ana "Hello, Ai ni ina wurin tahajjudi. Masallaci in wani masallaci kika je? Ina masallaci kaza. To jirani nan ina zuwa. Za su yi amfani da wannan daman a cikin wannan dare. Ke baki jin tsoron Allah, baki jin kuma tsoron ko wani abu zai iya kama ki. A je a samu lokaci a zauna a yi ta zance ko ana wasu maganganu. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah,